الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Laraba, 11 ga watan Rabi'in al-Awwal, ko 8 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 9 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 62. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabu Siyami. Mun tsaya ƙarshen hadisi mai lamba ta 185, za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 186, haka ne? Malam ya ce alhadithu sadisu wa thamanuna ba'da al-mi'a, hadisi na 186. Ana Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karɓo daga uwar muminai na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce: kana yakunu alayya sawmu fi Ramadana, ya kasance akan biyo ni bashin azumi na Ramadana bisa ga larura irin ta 'ya'ya mata. An gane ko? Domin mata Allah ya kaddara musu yin jini duk ƙarshen wata. Wannan jinin kuma yana daga cikin hukuncinsa a musulunci, in ana yi ba a sallah, ba a azumi. Sai dai azumi ana ramawa, sallah ba a ramawa. Ma'ana azumin da mace ta sha lokacin da take jinin haila, bayan watan Ramadana za ta rama. Amma sallar da mace bata yi ba lokacin da take jinin al'ada, in jinin ya wuce ba za ta rama ba. To wannan ya nuna cewa hatta matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hukuncin babu bambanci tsakaninsu da sauran mata. To kuma wannan zai daɗa nuna maka babu ba daraja ba ce wai a ce maka mace ba ta haila, rashin lafiya ce. To amma kamar yadda mun sha faɗa, ka san jahilci yakan sa ka zagi masoyinka ma baka sani ba, kai kuma tsammanin ka yabansa kake. Bisa da dama mun sha ji wasu sai su ce aina na Fatima ba ta haila, kuma wai a fage irin na yabo. Wannan ba yabo ba ne ba, aibata ta kuke yi. Ai cikar ya mace shine ta zama tana me haila, shine lafiyar ta, ma'ana mahaifarta ba ta da matsala. Kuma wanda yake faɗar wannan fa Fatima ba ta haila dan yabo, yanzu da matarsa za ta daina haila shi kuma zai kai ta asibiti. To kai ma ka bar ta man. Da mahaifiyarsa ce take da wannan larurar, asibiti za ta, kama yana jingina wa mahaifiyar waɗansu. Da haka matan Annabi tare da darajar da Allah ya musu, cikin kamala irin ta mata da Allah ya halicce su a kai shine haila, su ma suna haila. Da haka kuma in sun yi hailan nan, su ma hukuncin irin na kan sauran mutane haka yake hawa kansu, irin na sauran mata haka yake hawa kansu. In suna haila ba sa sallah, in suna haila ba sa azumi, sai dai azumin da suka sha sukan rama. To shine Aisha take ba da labari: kana yakunu alayya as-sawmu fi Ramadana, ya kasance akan biyo ni bashin azumi na Ramadana, fama astati'u an aqdiya, bana samun damar in rama shi bayan Ramadan, illa fi Sha'abana, sai Sha'abana ya zo, ma'ana sai an kusa shiga wani Ramadana din. To abin da wannan yake nunawa, ramuwar azumin wajibi ce, amma ba dole a yi shi a gaggauce ba. Idan ana bin ka ramuwar azumi, sawa'an mace ce sakamakon jinin haila, a'a sakamakon jinin biki ne, a'a kai ne namiji sakamakon rashin lafiya ko sakamakon halin tafiya ka sha azumin Ramadana, za ka rama. Domin Allah ya ce: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda yake cikin halin rashin lafiya daga cikin ku ko kuma yana halin tafiya sai ya sha azumi, to ya rama a wasu kwanakin na daban bayan na Ramadan. To amma ramuwan nan ba ca akai dole sai a lokaci kaza ba. Kana da dama bayan sallah da wata ɗaya, bayan sallah da wata 2, bayan sallah da wata 3, kai har ma Sai ana jajiberin Ramadana shekara mai zuwa karama. In kai haka ba kai laifi ba. Aisha tana yin wannan. Da a ce hakan laifi ne, da Annabi ya yi me? Ya tsawatar mata, ya ce ki daina irin wannan jinkirin. An gane ko? A ruwayar Muslim ya ce, Aisha ta ce, wa zalika limakani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da yasa nake haka saboda hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin yana daga cikin wayewar mace da sanin iya riƙon miji. Abu koda na farilla ne, in ba a ce yanzu yanzu ba, ki jinkirta shi don ki bawa mijinki kulawa. Na nafila kan daman in kina da wayo ma ba za ki yi ba, kula da mijinki ya fi nafilfilin ibada. Yanzu ku ga azumi, duk falalar azumi, amma na nafila an ce mace ba za ta yi ba sai da izinin mijinta. Abinda ake nunawa, mijin ya fi azumin nafilar, hidimar mijin ta fi azumin mai nafilar. To kaga hatta Ramadana, tare da cewa farilla ne rama shi, amma da ba a ƙayyade masa lokaci ba, Aisha ta ce sai in kiramawa saboda in ta kula da Annabi, kula ta fuskar yi masa girke-girke, kula ta fuskar ba shi dama na nishaɗi a duk lokacin da yake da buƙata. Amma yanzu wata matar, malama sai ya dako, sai mijinta ya zo ta ce ita azumi take. Ka ji wani sakarci. A ni ƙiyamun laili nake. Wacce ƙiyamun laili ga mai gida? An gane ko? To da haka a ruwayan Muslim Aisha ta ce abin da yasa nake jinkirin ramawar saboda kula da Annabi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ɗabi'arsa a watan Sha'abana yafi yawan azumi na nafila. Da haka idan watan Sha'abana ya kama, Annabi yana yawan azumin nafila, ita kuma sai ta rinka yin na me? Na ramuwarta, sai su rinka jerawa. Kaga ko a cikin nan ma akwai soyayya. Kana azumi, matarka tana azumi, ai akwai soyayya. Amma kai kana azumi, ita tana ta gartsar abinci a gabanka, haba. Da haka wannan yana nuna maka tsabar hankali da hangen nesa da kulawa da Allah ya bawa Nana Aisha tare da ƙananan shekarunta, tare da ƙananan shekarunta, amma ta zarta da yawa daga cikin manyan mata. Ita mace ba girman ba ne, training ɗin da ta samu ne a wajen iyayenta da gogayya da shi take iya riƙe namiji. Amma wata sai kaga ta yi girma, amma girman raƙumi, ba ta da wayo. An gane ko? To da haka wannan yana nuna mana cewa wajibi ne ramuwar azumin, sannan kuma ba dole ba ne sai nan take, ana iya jinkirtawa. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fiqhu, jawazu ta'khiri qada'i Ramadana ila Sha'bana ma'a al-udhri. Ya halatta a jinkirta ramuwar azumin Ramadana har zuwa watan Sha'bana ya kama inda uzuri. Abu na biyu, annal afdal at-ta'jil ma'a ghairi al-udhri, abin da yafi shine ka gaggauta ramawa in baka da uzuri. In ba wani uzurin da zai sa ka jinkirta, to ka gaggauta ramawa. Fa Aisha radiyallahu anha, ita Aisha Allah ya kara mata yadda, kada bayyanat uzraha fi zalika, ta faɗi uzurinta me yasa take jinkirin ramawa, saboda kula da mijinta. Kuma kada wani ya ce to ai ita saboda kula da Annabi take. A'a, a nan kula da miji. Ke ma duk da mijinki ba Annabi ba ne, malam Tanko ne, ki kula da shi. Ko ba haka ba? Aisha a nan tana kula da Annabi ne a matsayin mata da me? Miji. To da haka mata za su iya koyi da ita a wannan babi, su ma don kula da mazajensu su jinkirta ramuwar Ramadan har zuwa Sha'abana, ba laifi ba ne ba. Annahu la yajuzu ta'khirul qada'i ila Ramadan tali, bai halatta ba a yi jinkirin ramuwar har wani Ramadanan ya sake riskan mutum. Ƙololuwarsa shine kan wani Ramadana, duk jinkirin da za a yi in dai akwai dali, in dai babu wani uzuri. واختلف العلماء في وجوب الكفارة مع التأخير إلى دخول رمضانا آخر. Malamai sun yi saɓani game da wajabcin kaffara tare da jinkirtawa zuwa shigowar wani Ramadana na daban. Ma'ana idan azumi na kaffara ne, shi ma ana jinkirin ramuwarsa. Misali, mutum ne yake azumin kaffara, sai wani uzuri ya kama shi sai ya sha, ai shi ma zai rama ko? Tunda azumin kaffara kamar azumin Ramadana ne, duk uzurin da ke sa a sha na Ramadana, in kana kaffara wannan uzurin ya same ka, shi ma za ka sha. Misali, idan mutum yana Ramadana sai rashin lafiya, zai yi me?
Zai sha. Idan mutum yana Ramadana sai ya tafiya, zai yi me? Idan mace tana Ramadana sai jinin haila ta zo. To haka ko azumin kafara kake, waɗannan dalilan suka zo, kana da damar ka sha. Sawa'an kafaran mai tsawo ce ta irin 60 a jere, ko uku ne a jere, ko ma dai menene, in uzuri ya sa za ka iya sha. To amma shin shi ma azumin kafara in ka sha shi, in ka zo za ka rama, shin kana da damar ka jinkirta har wani Ramadana ya zo, ko kwa shi da gaggawa ake rama shi? Shine abin da ake magana. To malamai sun yi saɓani akan haka. Wa mazhabul Hanabila, mazhabar Imamu Ahmad dan Hanbali, anna alaihi al-kaffara idza akhara li ghairi uzr. Idan mutum ya jinkirta, a ma'anar kafara a nan kai shine ciyarwa. An gane ko? Kafara ta ciyarwa ta Ramadana, ba kafara ta wajen Ramadana ta sauran ibadoji ba. Akwai malaman da suke cewa idan mutum ya sha azumin Ramadana har wani Ramadanan ya riske shi bai biya ba, to in ya tashi biya zai yi azumi kuma zai ciyar. To wannan shine sabanin da malamai suka yi. Mazhabar Hanabila sun tafi akan cewa eh, idan har wani Ramadana ya riske ka baka biya bashin Ramadanan baya da ake bin ka ba, to za ka yi azumi kuma za ka ciyar in dai babu wani uzuri. To amma wannan magana tana da rauni, ba ta da inganci, domin baka wajabta wa mutum kafara sai da nassi. Ba a wajabta kafara da ijtihadi, ana wajabta kafara ne da nassi qarara, sarihi, sahihi. Abu na huɗu, husnu ishrati Aisha radiyallahu anha, kyawun irin mu'amalantar miji na Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Razaqallahu nisa'ana alqudwata biha, mala ya ce Allah ya azurta matanmu da koyi da ita. Ma'ana ina ma kai ma matarka ta zama irin Aisha, tana damuwa da damuwarka. An gane ko? Al hadithu sabi'u was samanuna ba'da al mi'a, hadisi na 187, ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha uwar muminai dai har ila yau, Allah ya kara mata yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man mata wa alaihi siyamun, duk wanda ya mutu ana bin sa bashin azumi, sama anhu waliyuhu, to dan uwansa na jini ya rama masa. To wani azumi yake nufi? Na Ramadan? Waɗansu malamai suka ce eh, na Ramadana ne, tunda malam ya kawo a babin azumi. Kuma azumi, in an ce azumi asali a shari'a, wanne ake nufi? Na farilla. Na farilla ko shine Ramadan. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, ai nan kawai magana azumi ake yi, ko ma wani azumi zai iya shigowa. Na Ramadana zai shigo, na nafila zai shigo, na kafara zai shigo. An gane ko? To amma abin da nassi ya tabbatar shine azumin da ake rama wa mutum idan ya mutu da shi shine azumin kafara, ba azumin Ramadana ba. Idan yanzu ka aikata wa Allah wani laifi, wanda laifin cikin abin da za ka yi a yafe maka shine kafara azumi, to yana daga cikin abin da za ka rubuta a littafin wasiyarka. An gane ko? Ko kai wa Allah bakance ka ce, Allah, in ka biya mun buƙata kaza zan yi azumi kaza, sai Allah ya biya ma, to sai ka rubuta a littafin wasiya, rana kaza ga watan kaza na yi wa Allah bakance in ya biya mun buƙata kaza zan yi azumi kaza, kuma ya biya mun. To idan ka yi azumin sai ka goge wannan wasiyar, kamar bashi ne in ana binka, kaga za ka rubuta, amma ranar da ka biya me za ka yi? Sai ka goge. In baka biya ba sai ka mutu, to magadanka cikin abin da za su yi in ka mutu za su ɗauki wannan littafin su duba. Kaga in bashi ne ake binka su za su biya ma. To azumin da ka yi wa Allah alkawari ta hanyar bakance ko hukunci ya hauka ta hanyar kafara, shi ma yanzu bashin Allah ne a kanka. Kuma manzo Allah ya ce dainullahi ahqqu an yuqda. Wata mata ta zo ta tambaya Annabi, ta ce mahaifiyata ta mutu ana binta bashin azumi na bakance, zan biya mata? Sai manzo Allah ya ce ki bani labari, yanzu da bashi ake bin babaki zaki biya? Ta ce ƙwarai zan biya. Sai ya ce fadainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a fara biya. Da haka cikin abubuwa na farko farkon da ake fara biya wa mamaci shine in akwai bashin azumi a kansa a biya masa. To amma bashin azumin, kamar yadda na faɗa, in na farillar Ramadana ne ba azumi ake ramawa ba, ciyar masa ake. Da yawa mutane za ga suna tambaya, dan uwana yayi rashin lafiya a watan Ramadana, kwata-kwata azumi biyu yayi, bayan Ramadana kuma yana ta jinya har ya mutu, Bai samu ya rama wa'yancan ba, 28 ko 27. Wani zai kaji ma kaji an ce har an rarraba. Dan kwanan nan akwai wata wanda ta kira ni ta ce ƴaƴa ma duk sun raba, yanzu wata tana uku, wata tana kaza. Na ce to Allah ba su lada, amma ba haka ake ba, ba a yi. In azumin Ramadana ne ciyarwa ake yi, ba biyan azumin ake ba. Amma in azumin kafara ne ko na bakance, to shi ake biya. Sannan wanda zai biya shine waliyi. Idan aka ce waliyi, wanda akwai alaƙar jini tsakaninka da shi, zai gaje ka, zaka gaje shi. An gane ko? Wani aboki can ba zai rama ba. An gane ko? Dangi na jini su suke ramawa. Sama anhu waliyuhu. Wa akhraja Abu Dawud wa qala hadha fi an-nazari khassa. Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi kuma ya ce wannan hadisin yana magana ne akan bakance kadai, banda maganar Ramadana. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbal, kuma shine maganar Imam Ahmad dan Hanbali. Qala Ibn Daqiq al-Eid, za ku ga an yi lamba wanda suke da littafi irin nawa. Ibn Daqiq al-Eid ya ce laysa hadha al-hadisu mimma ittafaqa ash-shaykhani alayhi. Wannan hadisin baya daga cikin hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da shi, tare da cewa mai littafin Umdatul Ahkam ya kafa wa kansa sharadi duk hadisan da zai kawo muttafaqun alaihi ne, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. To amma wannan hadisin bai cika sharaɗinsa ba. Cewa bai cika sharaɗinsa ba, ba ana nufin ba ingantacce ba ne, ba kuma ana nufin baya daga cikin ɗaya daga cikin littattafan guda biyu, ko Bukhari ko Muslim, amma dai ba za ka same shi a duka biyun ba, a ɗaya yake banda a ɗaya. An gane ko? To wannan kuma yana nuna maka alkamalu lillah, kamala ta Allah ce. Duk yadda malami ya kai da dagewarsa da kaifin haddasa da ƙoƙarinsa, sai ya yi tuntuɓe, sai ya yi kuskure. An gane ko? Amma ka zo ka naɗa wa malamin ka rawanin ma'asumantaka, ka ce ma'asumi ne baya kuskure, to ka rusa addini kwata-kwata, ka rusa addini. Ba wa wani isma wanda ba annabi ba rusa addini ne, domin yanzu da yawa hukunce-hukunce shi ka ɗauke masa, kuma yanzu da yawa za a rubta mutane da shi. Ya yi ka toɓararsa a ce ai malam ne baya kuskure, ma'ana abi shi kenan akai. Kaga ba a yi masa adalci ba shi kansa ma tukuna. To da ka dai bambancin mu da wancananka kenan. Akwai wani a program ɗinmu na karatun Jawahirul Ma'ani da Al'uqudud Durriya, shi sunansa ma na Gausi. Muna karatu ya bugo waya, yakan bugo waya lokaci lokaci, ya ce in an isa a ce shi ba ɗan, ya ce shi sunansa ma na Gausi. Na ce to daga yau mun canja ma suna, daga na Gausi ka koma na Annabi. Ya ce matsalan malam shine su mutanen ba su gane ba, wai ana ruwa ya ci makaɗi kuna ganga ta jiƙe, ana ga yaƙi kuna ga ƙura, ana cewa ga shirka kuna wani shiririta da shirman banza. A satin nan yake cewa, ya ce sai mu gama jin program da komai malam, sai an koma baya sai shehunan nan su ce ai wannan abin babu, sai ga yaro ya zo yana karanta muku gashi a littafi. Ya ce to wannan satin sai ne wani shehu wani abu, sai na tafi da waya ana tsaka da program ɗin. Bayan ka gama karatu na je na ce masa ka ji fa abin da yaron nan ya faɗa. Ya ce kai rabu da shi, ba haka ba ne. Ya ce to shi kenan. Sai da na bari kana karatun sai na kai masa waya, na ce to gashi ƙaryata shi. Sai ya ce wa yana da uzuri. Ya ce to wannan wani irin abin nan ne. Abin da muke so ke da ku fito ku nuna gazawanmu da kasawanmu, ku fito ku nuna ƙaryanmu a gaban ɗaliban naku su gane ƙarya muke. A ba sai ku koma bayan fage kuna ihu. Gaba za ku fito ku ce ƙarya muke, kuma ku bar mutane su yi hukunci, za a gane ƙaryan muke ko waye maƙaryaci tsakanin mu da ku. To da haka dai ba wani ma'asumi in ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ɗan adam zai iya kuskure, zai iya daidai. Inda ya kuskure ka roƙa masa gafara, inda ya daidai ka yaba masa. Manzo Allah ne ya ce kullu ibn adam khata'un, duk ɗan adam mai kuskure ne. Yanzu kai ka zo ka cire banda wani, banda wani, banda wani. Shi ɗan adam ya kuskure ba baƙo ba ne a cikin lamarinsa, shine asalinsa, shine asalin ɗan adam. To amma da yawan mutane ba su fahimci ma meye ɗan adam ba.
To da haka Ibnu Daqiqil Idi ya ce wannan, ya ce yau to shi abin da yake cewa na shehin, ya ce kun ga bambancin ku da yaran nan, su idan ma kuka ba za ku taba iya ja da su ba, saboda su in malamin su ne ya kuskure sai su ce nan yayi kuskure, Allah ya gafarta masa a wuce. Amma ku matsalar ga kuskuren ya fito karara, amma sai ku ta ƙoƙarin daddannewa da karewa. Ba zai yiwu ba, ba yadda za a yi rana ta fito tafin hannu ya kare ta. Yanzu ko dan islamiyya ka ce wane yana da kumfa ya kunu, ba ya san Allah ka mai da shi ba? Aka zo kawai kana ta wani sakarci da bata wa kanka lokaci. Ba wani mai kumfa ya kunu sai Allah, shikenan. Shehu wane cikin magana 100 da ya a nan yayi kuskure ɗaya, ba shikenan ba? A duniyar masu hankali in kai magana 10 kai kuskure ɗaya, excellent ake baka. Kafal mar'u fakhran an tu'adda ma'ayibuhu ko masalibuhu. Ai alfahari ne ga ɗan adam ma a ce za a iya irga kurakuranka. Ai shi ɗan adam idan ya sakata ya wala ya miƙe ƙafa, to tsindim yake zama a cikin kuskure. Kuma da Allah ya ce zai sa 'yan aljanna aljanna, ba fa ce ba su da laifi ba. A'a, yo in 'yan aljanna ba su da laifi, me yasa za a yi hisabi? Amma duk hisabi sai ka ji Allah ya ce wanda daidansa ya rinjayi kuskurensa shine ɗan aljanna. Ashe kenan ɗan aljanna ma ba ci aka yi maka bai da kuskure ba. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Fa huwa fi ishatin radiya. Daka a cikin 100 sai kai 60 abin ayaba ne, sai kai daidai 70 abin ayaba ne, excellent. Kai ko 50-50 kai fa abin ayaba ne. Domin a lahira akwai wanda za su je wa Allah da 50-50, 50 lada 50 zunubi. Amma duk da haka Allah aljanna zai sa su. Wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Inda matsalar take shine ka je da zunubi 70 lada 30, ai kaga kayi ƙasa. Ko a jarabawar duniya kai haka, ai sai kayi repeating. To abin da su suka kasa ganewa kenan. Mu a wajen mu in ka cire annabi ba wani 100% babu shi. Kuma yanzu dan Allah a hankalinka na dan adam sai ka ce shehuwa na 100% ne, annabi ma 100% ne, to wa yafi wani? Ai an yi kunnen doki. Annabi baya kuskure, shehuwa na ma baya kuskure, to waye annabin a ciki? Ai annabta shine ya fi su da ire-iren waɗannan. Shi baya kuskure, shi baya faɗa son zuciya, shi duk abin da yake faɗa gaskiya ne, shi kaza shi kaza. Amma shehu yayi dabo, yayi tatata, yayi fitsarin kwance kila, yayi tumbuɗi, yayi kashi. To mustahili ne wannan? Da girman sa ma yana kashi, yana wa kansa tsarki. To sai me? Kuma ya tusa ta yi wari. Ba wulakanci ba ne, haka ɗan adam yake. Wannan shine asalin ɗan adam. To annabawa su Allah ya fitar da su daga irin wannan layin. Shehi zai yi bacci kuma dole baccinsa zai karya masa alwala, amma annabi zai yi bacci, baccinsa ba zai karya masa alwala ba, saboda shi zuciyarsa kullum a buɗe take, Allah yana iya magana da shi a kowane lokaci. Da haka ko da ya yi baccin ido to zuciyar a farke take, shi yasa in ya tashi baya sake alwala. Amma wallahi duk shehin da ya kwanta ya yi bacci ya yi ririmi bai sanja alwala ba, kuma ka bi shi sallah, to ka bi mara alwala sallah. Mai ahalari kuma ya ce wa man salla bi ghairi udu'in amidan fa huwa kafirun. Haka mai ahalari ya faɗa, duk wanda ya yi sallah bai da alwala kuma da gangan to kafiri ne. In ji mai ahalari, ba ni na faɗa ba, nassin ahalari ne wannan. To kaga kenan da kaga shehunka yayi bacci ya tashi ya sake alwala, to ka gane the difference is clear. Kar a wani yaudare ka a nan, inda annabi ne ya bacci ya tashi baya sake alwala. Domin innal ayna na'ima wal qalba yaqzan, idan ne ke bacci zuciyar a farke take. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mu malaman mu ba ma ce da su ma'asumai, muna yadda da su a duk inda suka dace da daidai, mu roƙa musu da ladan Allah, inda suka yi kuskure mu roƙa musu gafara Allah, amma ba za mu bi su akan kuskure ba, domin Allah bai aiko mana su ba kuma bai ce mu bi su akan kuskure ba. To amma waɗansu daga cikin malamai suka ce wannan magana da Ibnu Daqiqil Idi ya faɗa cewa wannan hadisi baya cikin Bukhari da Muslim ba haka take ba. Faqad akhrajahu al-Bukhari wa Muslim jami'an kama nabbaha alaihi Abdul Haqqi fil jam'i bayna as-sahihaini Wal Majd fil Muntaqa, Majduddin Ibn Taymiyya, kakan Ibn Taymiyya, yana da littafi sunansa Muntaqal Akhbar. Muntaqal Akhbar littafi ne na hadisai. To shi ma ya kawo wannan hadisin a ciki, kuma ya ce Bukhari da Muslim ne suka fitar. Haka Abdul Haqqi wanda yayi Aljam'u Baina Sahihain, shi ma ya ce wannan hadisi yana Bukhari yana Muslim. Da haka Ibnu Daqiqil Idi da ya tsokaci a nan, tsokacinsa ba haka yake ba. Allah ya ji kansu da rahama baki ɗayansu. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na fiqhu daga cikin wannan hadisi. Na farko, zahirul hadisi wujubu qada'i as-sawmi anil mayyit. Zahirin hadisin yana nuna wajabcin rama azumi kowane iri ga mamaci, sawa'an akana nazaran am wajiban, ba bambanci azumin na bakance ne ko na Ramadana ne, bi asli shar'i, saboda hakan shine asalin shari'a. Asalin shari'a duk azumin da aka sha a rama. To amma wasu dalilai ne na shari'a suka zo suka ware banda azumin da mutum ya sha na Ramadana kuma ya mutu bai biya ba, to shi wannan ba rama ake ba, ciyarwa ake yi. Khilafan litaqyid Abi Dawud, sabanin taqyidin da Imamu Abu Dawud yayi a can baya, ya ce wannan lin nazari khassa, azumin bakance ne kadai. Wa zakar Ibn Daqiq al-Eid anna ilhaqa ghairi sawmi bihi huwa min babil qiyasi. Riskar da wata ibadar da ba azumi ba da azumi a nan, na cewa an mamaci ana bin sa a rama masa, to wannan ababin qiyasi ne. Yanzu misali mu ɗauka sallah, mutum ne bai da lafiya, sai lokacin sallah yayi bai samu yayi ba, amma kan ya rama sai ya mutu, to ita ma za a rama masa? Wasu malaman suka ce za a rama, kiyasi da azumi. An fahimta ko? Sai ce walaysa fi hadha alhadith nassun alaihi, amma dai a nan wannan hadisi bai nuna haka ba. Amma wasu malamai suna ganin idan mutum ya mutu ana bin sa sallah, shi ma da bai ba za a rama masa. An gane ko? Amma zance mafi inganci shine ba za a rama ba. Sallar da mutum ya mutu bai yi ba sakamakon rashin lafiya ba a rama masa, roƙon masa gafara ka bashi da Allah. Abu na biyu, innal ladhi yatawalla siyama wa huwa waliyuhu, wanda yake jibinta ramuwa azumin ga mamacin na azumin da za a rama din shine waliyi, majibincin al'amari. Wal muradu bihi, abin da ake nufi da waliyi, alwarithu, wanda zai gaje ka ko kai ma zaka gaje shi, alladhi tafa'a bi mukhalafatihi, wanda mutum ya amfanu da hulɗoɗinsa da ɗabi'unsa da wasu abubuwa nasa na yau da kullum. Famin muqtadal qiyami biwajibihi qada'u diyunillahi anhu, yana daga cikin tsayawar da waliyi yake wa waliyinsa shine rama masa bashin da Allah yake bin sa. Yadda zaka biya masa bashin da mutane suke bin sa, to haka kuma zaka biya masa bashin da Allah yake bin sa, min babi aula. An gane ko? Al hadithu thamin was samanuna ba'da al mi'a, hadisi na 88 188, an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane ko? Faqala, ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ummi matat, lallai mahaifiyata ta mutu, wa alaiha saumu shahrin, kuma ana binta azumi na wata guda cir. An gane ko? To wannan kissar malamai suka ce ba sau ɗaya ta faru ba, sau biyu ta faru. A wata ruwayar namiji ne ya zo ya tambayar, a wata ruwayar mace ce. Da haka hadisan guda biyu ne, ba sau ɗaya ba abin ya faru. Wani lokaci wata ce ta zo ta ce mahaifiyata ta mutu, wani lokaci wani namiji ne ya zo ya ce mahaifiyata ta mutu. Amma suka ce ana bin mahaifiyar azumi na wata guda cir. Ƙala, sai ya ce, wa alaiha sawmu shahrin, afa aqdihi anha, ana binta azumin wata guda, shin zan rama mata? Ƙala, sai Annabi ya ce, law kana ala ummuki. Kaga wannan ya nuna mace ce kenan ko? To shi yasa malamai suka ce kissar guda biyu ce, law kana ala ummika ko ala ummiki. In mace ce ta faɗa ummuki, in namiji ne ummika. Sai Annabi ya ce, law kana ala ummika dainun, da a ce ana bin mahaifiyar taka bashi ne na yau da kullum na mutane, akunta qadiyahu anha, zaka biya mata? Qala na'am, sai ce eh. Qala, sai Annabi ya ce, fa dainullahi ahaqqu an yuqda, to ai kwa bashin Allah shi yafi cancantar a biya. Da haka azumin da ake bin mahaifiyarka Bashi ne na Allah, dole shi ma a biya mata. Kuma hadisin da ya gabata an faɗi waye zai biya. An gane ko? Sannan a wata ruwayar wa alaiha sawmu nazar, kamar yadda za mu karanta, azumin ba kowanne ba ne, na bakance ne. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, ja'at imra'atun, wata mata ce ta zo, ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qalat ya rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, inna ummi matat, lallai mahaifiyata ta mutu, wa alaiha sawmu nazarin, kuma ana binta azumin bakance, afa asumu anha, zan iya rama mata, zan azumce shi a madadinta? Kala, sai annabi ya ce, afara'aiti law kana ala ummiki dainun, ba ni labari da a ce bashi ake bin mahaifiyarki, faqadaitihi, zaki biya? Ko faqadaitihi, sai kika biya, akana yu'addi zalika anha, wannan biyan da kika yi ya isar mata? Qalat na'am, tace ƙwarai ya isar mata. Qala, sai manzo Allah ya ce, fasumi an ummiki, to ki wa mahaifiyarki azumi. To kaga in muka tattara waɗannan ruwayoyin za mu ga wani azumi ne kuma waye yake iya ramawa. Kuma wannan yana nuna azumin bakance ana iya yin na wata guda ko ma sama da wata guda. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi. Na farko, umumur riwaya al-ula tufidu anna as-siyama yuqda 'anil mayyit. Gamewar ruwayar nan ta farko ta nuna dai azumi ana rama wa mamaci, sawa'an akana nazaran am wajiban asliyan, ba bambanci ko na bakance ko na wajibin asali shine na Ramadana. Haka ruwaya take nunawa a zahiri. To amma ruwaya ta biyu ta zo ta khassase, domin waccan ta yi ta'amim, wannan kuma sai ta zo ta yi taksis. Waccan ta ce azumi, wannan kuma sai ta zo ta ce na bakance. To kaga wannan ruwayar ita za a yi hukunci da ita akan waccan, domin ka'idar usuli da take cewa hamlul mutlaq alal muqayyad, yajibu hamlul mutlaq alal muqayyad. Duk inda magana ta zo sake ba kaidi, to idan wata ta zo ta takaita ta, to wacce ta takaitar da ita ake aiki. An gane ko? Waccan ruwayar ta ce azumi, wannan kuma sai ta zo ta ce na bakance. To kaga wannan ruwayar ita ce take fassara maka waccan. An gane ko? Ruwaya ta biyu, abu na biyu, ar-riwayatu thaniya, ruwaya ta biyu tadullu ala qada'i siyami al-manzuri 'anil mayyit. Ita ko tana nuna ana rama azumin bakance ne kadai ga mamaci. الثالث، abu na uku, الظاهر أنهما واقعتان لرجل وامرأة. Zahirin harwayoyin guda biyu ya nuna abubuwa ne daban-daban suka faru, ɗaya da namiji ya faru, ɗaya kuma ga mace. Ɗaya namiji ne ya zo ya tambaya, annabi ya bashi amsa, ɗaya kuma mace ce ta zo ta yi tambaya, annabi ya bata amsa. Fatabqa kullum minhuma ala madluliha. Da haka wasu malamai suka ce kowanne cin gashin kansa yake. Wala tuqayyadu al-ula bi-thaniya, ba za a iyakance ruwaya ta biyu ba da ruwaya ta ɗaya ba da ruwaya ta biyu, bal tabqa ala umumiha, sai dai ta kasance bisa ga umuminta. Wanda wannan kuma maganar ba haka bace ba. Ko da abubuwan guda biyu ne suka faru mabambanta, amma shi mai maganar mutum nawa ne? Ɗaya ne. Kuma su waɗanda ake magana da su ɗin suna da bambanci? Akwai bambanci ne tsakanin namiji da mace a hukuncin azumi? Babu. Duk namijin da ya sha da uzurin da shari'a ta bashi damar in ya sha zai rama. Duk macen da ta sha da uzurin da shari'a ta bata damar ta sha za ta rama. Babu bambanci. Da haka da namiji da na mace da mace hukuncinsu ɗaya ne a shari'a, sai in akwai dalilin da ya raba. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Ubangiji ya ba da amsa da kansa dangane da fifiko tsakanin maza da mata, shin har a cikin ibada? Sai ce a'a. Idan mace ta yi sallah cikakkiyar sallah, ladan da za a bata shine irin wanda namiji in yayi sallah cikakkiyar sallah. In mace ta yi aikin haji cikakken aikin haji, ladan da za a bata shine wanda in namiji yayi cikakken aikin haji za a bashi, babu bambanci. A gado ne ake lizzakari misal hazul unsaye ne, amma a sallah ba lizzakari misal hazul unsaye ne. Ladan ka cib za a baka, ladan ta cib za a bata. Anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. An gane ko?
Abu na huɗu, umumu ta'lili allazi fil hadithi yashmalu ad-duyun allati lillahi wallati lil khalqi. Gamewar hadisi dangane da batun illar da ta sa annabi ya ce a rama, wance shine batun inda ana bin ka bashi zaka biya? Eh, zan biya. To abin da Allah ya dora maka ma bashi ne a wuyanka, dole ka biya. Ko abin da kai wa Allah alƙawarin zaka yi masa bayan yayi maka nasa ya zama bashi akan ka, dole ka biya shi. To wannan ya nuna bashi da na Allah da na mutum dukkaninsu in yana kan mamaci sai an biya masa. Wal wajiba bin nazari, da bashin da ya zama wajibi akan ka ta hanyar bakance. Wal wajiba bi asli shar'i, da abin da ya zama wajibi akan ka ta hanyar asalin shari'a, kamar azumin da mutum ya wajabta wa kansa ta hanyar bakance ya zama wajibi daidai da azumin da Allah ya wajabta maka ta hanyar farilla kamar na Ramadan. Bi annaha kullaha tuqda anil mayyit, dukkaninsu ana rama wa mamaci su. Wa hadha ma hakahu shaykhuna Abdurrahman Alu Sa'idi. Wannan shine abin da shehun malamin mu Abdurrahman Alu Sa'idi ya hakaito an Taqiyuddin Ibn Taymiyya, daga babban malami Taqiyuddin Ibn Taymiyya rahimahumallahu, Allah ya ji kansu da rahama. Abu na biyar, fihi ithbatul qiyas. A cikin wannan ruwayoyi da wannan magana an tabbatar da samuwar ƙiyasi a musulunci. Ƙiyasi tabbas ne, an yi ƙiyasin azumin bakance da azumin mai Ramadana ta fuskar wajabcin ramawa, sai dai wancan ba za a rama shi da azumi ba, sai dai da ciyarwa, wannan kuma za a rama shi da me? Da azumi. Sannan an yi ƙiyasin bashin mutane da bashin wa Allah, ko bashin Allah da bashin mutane. Irin yadda za a biya bashin mutane haka ma za a biya bashin Allah. To duk an yi kiyasi ana. To wannan sai ya nuna maka ashe a shari'ar musulunci akwai kiyasi. Manzo Allah da kansa yana kiyasi. An gane ko? Da haka kiyasi yana daga cikin masadirut tashri', source na shari'ar musulunci, tushe, ginshiki da ake ciro shari'ar musulunci daga gare shi. Allazi huwa ahadu usulil jumhur fil istidlali, wanda shi kiyasi yana daga cikin ginshiƙai na jumhurin malamai wajen kafa dalili. Wa qad daraba lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-masala bima huwa ma'hudun lahum. Annabi ya buga musu misali a nan da abin da suka sani, shine bashin mutane, shi ana biya. To sai annabi ya buga musu misali da shi wajen ya nuna musu to bashin Allah ma za a biya. Liyakuna al-fahmu ablaga, dan fahimtar tafi kaiwa matuƙa, wali yuqarribahu min adhanihima, kuma dan annabi ya kusanto musu da abin kusa da kunnuwansu su ji. Fa inna tashbihal ba'idi bil qaribi yusahhilu idrakahu wa fahamahu, domin kwatanta na kusa da na nesa yana sauƙaƙa a fahimta kuma yana sauƙaƙa a riska. Abin da yake kusa da kai a buga maka misali da shi don ka fahimci na nesa da kai. An gane ko? Abu na shida, qauluhu da ya ce fa dainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancantar a biya. Fihi dalilun ala taqdimi zaka wa huququllahi almaliyya idza tazahamat huquqahu wa huquqal adamiyina. Da annabi ya ce bashin Allah ne yafi cancantar a biya, to a nan sai malamai suka fahimci wani abu. Kenan yanzu da mutane suna bin ka bashi sai kuma lokacin zakka ka yayi, wanne zaka fara biya? Zakka zaka fara yi, saboda zakka bashin Allah ce, tunda manzo Allah ya ce dainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancantar a biya, to zakka zaka fara biya, zaka fara yi. An gane ko? Da ire-iren waɗannan. Fi tarikatil mutawaffa, musamman a dukiyar mutumin da ya mutu. To haka nan da mutum ne zai mutu lokacin zakkarsa yayi, ana igobe zai fitar da zakkarsa ya mutu, amma date ɗin ya cika, kowa ya sani. Mu ɗauka a jiya ne zakkarka ta kama cif cif da cif cif, kayi lissafi, kayi komai, ka gama, akan gobe da safe zaka fitar da zakka sai ka mutu. To yanzu me za a fara yi? Fitar da zakkar ko rabon gado? Fitar da zakka za a fara, saboda zakka bashin Allah ne kuma lokacin ta yayi. Gado kuma bashin me? Mutane ne. Fadainullahi ahaqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancantar a fara biya. Wa ba'dhum qala bil musawa bainal huquqi, wasu daga cikin malamai suka ce a nan bashin daidai, bashi daidai da daidai ne, ba fifiko, da bashin Allah da bashin da ba na Allah ba duk ɗaya ne.
Ai wannan magana kai ba sai an ce kai jifa da ita bayan fage ba ba. Manzo Allah ya ce a haƙo, wani ya ce maka daidai ne. Manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, wani ya ce maka wai akwai mai kyau, kuma ka yadda. Mahaukacin ina ne kai? Wace giya ka sha? Haka zo kana ta wani kakale kakale, ai kullun nan akwai kulliya, har da kurciya ma, har da kullun kurciya ma. Kuma sai ana maganar mahaukata ka ce babu kai a ciki. Ai ya kamata ana maganar mahaukata, an zaka yi kanka adalci, ka zama kai ne mai lamba ɗaya, ba sai an kai ka da wano ba, kai kanka. Manzo Allah ya faɗi magana ka ce za ka yi masa gyara, ya ce duka ka ce ba duka ba, ya ce ya fi ka ce bai fi ba. To da wannan ake gane ka fahimci annabi, ka fahimci sunna. Maganar kowane malami ne ta gifto kanta annabi, sai kai me? Sai ka bashi haƙuri, ka ce alaga wata malam, mu dai nan babu mu a ciki. An gane ko? To kaga dai wannan a littattafan mu muke karantawa. To wannan shine gaskiyar addini. Duk inda aka samu wani yayi kuskure, to ka bar maganarsa ka ɗauki ta annabi. Maganarsa ta ci karo da ta annabi, ka bar maganarsa ka ɗau ta annabi. Haka duk malaman musulunci suka faɗa. Duk a'immatul mazahibil arba'a, malaman mazhabobin nan guda huɗu, ba wanda ba a samu wannan nassin daga gare shi ba. Idan na faɗi magana ta, magana ta ta ci karo da ta annabi, ku bartawa ku bi ta annabi. Duk haka suka faɗa. Malik ya faɗa, Abu Hanifa ya faɗa, Shafi'i ya faɗa, Ahmad ya faɗa. Amma yau sai ka zo ka ce mu dai a karanta hadisi a fassara tar ya fito fili, sai ka ce to amma mu nan a malikiya. Dan malikiyan nema, in ji Malam Bello Yabo. Ina wani malikiya nan? Shiriri ta dai. Baka fahimci malikiya ba kwata kwata. Kawai dai fakewa kake da malikiya kana sheke ayakka. Malikun da kansa ya ce idan na saba wa annabi ku bar magana ta ku riko da kace wani kai malikiya. Maliku ya ce min kullin yu'khadhu wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. Kowa in yayi daidai ka karɓa, in bai yi daidai ba ba shi haƙuri ka ban mai kayansa, banda mai wannan kabarin. Domin Maliku ya faɗi wannan yana cikin masallacin Annabi yana karatun Muwaɗɗa. Ya ce duk wani a duniya da ka sani zai yi daidai, zai yi kuskure. In yi daidai ka yi riko da daidai ɗin da ya yi, in yi kuskure ka bar masa kuskurensa. Ya ce amma banda mai wannan kabarin, shi duk abin da ya daidai ne, ba a mayan masa da martani shi. To haka Alfazazi ya ce zaru kulla qaulin inda qauli Muhammadin. In manzo Allah ya faɗi magana, barin ta kowa ake yi. Haka Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Ba zai yiwu ba ga muminin ƙwarai a ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kuma ya ce yana da zaɓi saɓanin na Allah da na annabi. Allah ya ce duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzo Allah, to ya sani ya bata bata a bayyane, a fili. Allah ka tsare mu da bata. Al-hadisu at-tasi'u wa thamanuna ba'da al-mi'a, hadisi na 189, an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, daga Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la yazalu an-nasu bi khairin, mutane ba za su gushe alheri yana bibiyar su ba, ma ajjalul fitra, matakar suna gaggawar shan ruwa, gaggawar buɗe baki. To amma abin da ake nufi da gaggawar buɗe baki, da lokacin yayi ayi, kar a jira. To wanne ne lokacin buɗe baki? Da rana ta faɗi. Kar ka ce sai duhu yayi, a'a, ɓacewar ƙwallon rana ko gari da haske shine lokacin shan ruwa. Jiran sai gari yayi duhu to saɓawa annabi ne. Ba inda aka ce maka sai gari yayi duhu. An gane ko? Da haka a wannan hadisi annabi ya ce mutane ba za su gushe akwai alheri tare da su ba, alheri yana bibiyar su in dai za su kula da sunnar gaggauta buɗe baki, gaggawa shan ruwa da lokaci yayi. Karka ce a'a bari in je in yi sallah in dawo sannan sai in ci. A'a, tsaya ka ci kayanka. Yana daga cikin gogewa da ƙwarewa a sunna, ko an kira sallah ko an tada sallah, inda abincinka ka tsaya ka ci.
An gane ko? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata bi hadarati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbasan. Yasa ko Bahaushe ma ya ce ci ne gaba da sallah, haka ne, sunna ce, ci ne gaba da sallah. An gane ko? Abdullahi dan Umar idan an kira sallah ga abincinsa yana ji ana sallah yana cin abincinsa, sai ta ganin yara tabi'ai, wannan ya zo ya alwala facal facal ya taho masallaci, sai dariya ce yara kenan, mu ba haka muka rayu a zamanin annabi ba. Mu a zamanin annabi in an kira sallah da gidauniyar abincin mu a gaban mu sai mun yi kat muke tafiya sallah dan mu je a kintse. An gane ko? Kar ka je garin ana sallah kana tuna tuwanka. Wa akharu sahura, kuma mutane ba za su gushe alheri yana bibiyar su ba matuƙar za su rinka jinkirin sahur. Shi sahur so ake a kai shi ƙarshen dare. Kar ka ce ai ni bana iya cin abinci in na yi bacci na tashi. Koya ake yi, ba wanda aka haife shi yana iyawa, koya ake yi. Kuma kar ka ce ni bari in ci daga yanzu na wuce, to wannan ba sahur sunansa ba, wani abu dai kai daban, amma ba sunansa sahur ba. Duk ladan da ake samu na sahur baka samu ba. Da haka yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi musamman a lokacin azumin Ramadana, kai har da lokacin azumin mukan nafila, dan mu rinka samun cikakken package na lada. Da an yi sahur, da an yi buɗe baki ka sha ruwanka. Sahur kuma ka yi ƙoƙari ka jinkirta shi har ƙarshen dare, gab da lokacin sallar asuba ka ci abincinka. To matuƙar za ka kula da wannan, to alheri yana tare da kai, in ji wa in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kalmar alheri fa suna ne tattararre na duk wani abin da kake so, kamar yadda kalmar sharri suna ne tattararre na duk wani abu da baka so. Ma'ana duk wani abu da kake so Allah na iya maka shi in ka kula da wannan sunna. Matuƙar za ka ƙudurci abin da niyya da neman Allah ya yi maka kamar yadda annabi ya faɗa, magana ta ƙare. Wata larurar taka sallar dare ba za ta warware ta ba wallahi. Wata larurar taka yawan tasbihi ba zai warware ta ba wallahi. Amma an ka kula da wata sunna ƙwaya ɗaya ta annabi sai Allah ya warware ta. Shi yasa malamai suka ce duk wani aiki ana iya sanin ladansa, amma bin sunna ne bai da san adadin lada. Shi yasa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fatuhu Makka, zai bar Makka ya koma Madina, sai yar na sayyidina Hamza ta biyo shi a guje. Ita tana Makka ne da ita da mahaifiyarta. Sai ta biyo annabi sallallahu alaihi wasallam a guje tana kuka tana baffa baffa. Sai annabi ya juya zai ɗauke ta, sai Aliyu ya tafi a guje zai ɗauke ta, Aqilu ya tafi a guje zai ɗauke ta, ko Ja'far kai, Ja'far ibn Abi Talib yayin Sayyidina Ali shi ma ya tafi a guje zai ɗauke ta, sai Usama dan Zaidu ya tafi a guje shi ma zai ɗauke ta. Mutum uku, kowa yana so ya nuna wa annabi kara. Yarinya ta biyo annabi tana kuka tana baffa baffa, kowa ya tafi ɗauka. To da annabi ya zo sai zai raba musu gaddaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da Aliyu, ashbahata khalqi wa khulqi, kai kayi kama da halitta ta, kayi kama da ɗabi'a ta. Yake da Ja'far, kai kayi kama da halitta ta, kayi kama da ɗabi'a ta. Yace da Ja'far yayin Sayyidina Ali. Kaga wannan kalma ce ta rarrashi da girmamawa. Sai ya kalli Sayyidina Ali sai ya ce anta minni wa ana minka, kai kwa nawa ne ni naka ne. Sai ya kalli Usama bin Zaid sai ya ce kai kuma asabta sunna, ka dace da sunna, ko wani abu makamancin haka. A wani hadisi ma annabi ya ce da wani asabta sunna, ya ce da ɗayan kuma lakal ajru marratayn. To shine sai malamai suke tattauna da wanda aka ce ya dace da sunna da wanda aka ce kana yana da lada biyu, wanne yafi morewa? Ma'ana abin da ake nuna ita sunna ladanta ba a irga, dan da ana irga shi ma sai an faɗi lambar. Amma shi wannan abin da sai aka ce kana da lada biyu, lakal ajru marrataini, kai kana da lada biyu, kai kuma asabta sunna, ka dace da sunna. Da haka dacewa da sunna ma'ana fa kayi abin da annabi inda shi ne zai yi irin nakan zai yi 100%. To akwai abin da ya kai wannan morewa? To da haka dai malamai suka ce wannan yana nuna cewa gaggawar buɗe baki da jinkirin sahur aiki ne wanda yake gagarumi, sunna ce daga cikin sunnonin annabawa kamar yadda hadisai da yawa suka nuna. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro daga cikin hadisi na fiqh, istihbabu ta'jilil fitri idza tahaqqaqa ghurubu shamsi.
Ana so a gaggauta buɗe baki in ya tabbata lallai rana ta faɗi, bi ru'uya, ta hanyar ganin ido, au khabari thiqa, ko ta hanyar labarin wanda aka aminta da shi. To daga cikin ma'anar wanda aka aminta da shi kamar me? Muslim Pro ko ladan. Yanzu misali, duk yawanci wayoyinmu ai akwai Muslim Pro ake ce da shi ko? Wanda in lokacin sallah zai maka alam, zai yi kiran sallah, in lokacin fitowar rana yayi zai maka, in lokacin faɗuwa yayi zai maka. To wannan abin shi ma kamar amintacce ne, domin ilimi ne kuma masana ne suka tsaya suka shirya suka tsara. Zai wahala ka ga abin ya saba. To idan mutum yana wajen da babu kiran sallah ko yana wajen da ba zai ga rana ba, ba a ganin rana, to irin wannan ma idan ya kaɗa ma za ka iya aiki da shi. Mutum zai iya samun kansa inda baya ganin rana kwata-kwata, ko ba haka ba? To a irin wannan wajen, idan irin wannan alam ɗin ya buga na cewa rana ta faɗi kana azumi, sai ka sha ruwanka. Da haka wannan mustahabbi ne ƙwarai da gaske. Abu na biyu, inna ta'jil al-fitr dalilun ala baqa'il khairi inda man ajjalahu. Lalle gaggawar buɗe baki dalili ne da ke nuna tabbatuwar alheri ga mai yi, domin maza Allah ya faɗa, maganarsa kuma ba ta sabawa. Wa zawalul khairi amman ajjalahu, duk kuma wanda yake jinkirin shan ruwa, shi sai dare yayi, shi sai duhu yayi, shi sai taurari sun yi, to in ka rantse ka ce wani ba alheri tare da shi, kafara bata hauka ba, domin annabi ne ya kore. Kamar yadda duk mai yi shi kuma in ka rantse ka ce wallahi wani akwai alheri tare da shi, kafara bata kama ka ba, saboda magana annabi ka tabbatar. Ya ce mutane ba za su gushe da alheri ba matuƙar suna gaggawa shan ruwa, suna jinkirin sahur. To da haka in ka rantse akan haka ka ce duk mai gaggawa shan ruwa da duk mai jinkirin sahur wallahi yana da alheri, wannan ba ka fara a kanka, daidai ka faɗa. An gane ko? Abu na biyu, abu na uku, alkhairul musharu ilaihi fil hadisi, abin da ake nufi da alheri wanda aka yi nuni zuwa gare shi cikin hadisi, huwa ittiba'us sunnati, shine bin sunnan annabi, ma annahu min mahbubatin nufusi, tare da cewa shi abin da ake yi din yana daga abin da zuciya take so. Ma'ana ka sani sau da dama akwai abin da za ka yi ra'ayinka ne na kan kanka, jin daɗinka ne na ƙashin kanka, amma kuma ka samu lada a wajen Allah. Yanzu mutum ya ci abinci bayan yana azumi, baya so? Yana so. Ba zai ji daɗi ba? Zai ji daɗi. Kuma tare da haka ga lada. An gane ko? Ladan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan kayi kamar yadda ya ce. To da wannan ne ake cin ribar abubuwa na al'ada, kayi al'ada kuma ka samu lada idan ka hararo niyya. An gane ko? Mutum ya kwalliya, ya shafa wa gemunsa mai, ya taje, gashi gemun yana kyalli, kuma yana tuno koyi yake da annabi, kuma yana samun lada. Eh, tunda wani yanzu zai taje gemun, amma shi R. Kelly yake koyi ko Tupac yake koyi, kaga ai da bambanci, ko ba haka ba? Wani yanzu zai ɗage wandonsa yana samun lada, wani kuma ya ɗage wandon zunubi yake samu. Wanda ya ɗage wandonsa ya tuno annabi yake koyi da shi, kaga ya samu lada. Wanda ya ɗage wando ya turo BIG ake ce masa ko?
Ba da lada.
Kaga ba lada. Yanzu wani zai ci tuwo dan kawai ya more ya sha man shanu, kai kuma sai ka ci tuwon da niyyar ka ji daɗi kuma ka samu ƙarfin da zaka bauta Allah. Lada biyu, ladan man shanu da kamora da kuma ladan sunna wanda bai da iyaka. Da shi yasa dole ne mu rinka tunano sunna da yin niyya wajen yin ayyuka don mu ci ribar su. Yanzu wani sai je kasuwa nan ya sayo matarsa tantakwashi ya kai mata, ta ci tantakwashi a banza, saboda shi bai yi niyyar sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba na iyali da kyautata musu. Kawai shi ma a gidansu ya saba ganin idan kasuwa ta yi kyau tun suna yara babansu yakan biyo ta abbatu ya kawo musu tantakwashi. Da haka shi ma sai ya ɗauka kawai abin al'ada ce, shi ma bari ya kawo matarsa tantakwashi. To kaga kayi aikin banza. A'a, kayi abin da ga ladan duniya ga ladan lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. To da haka shi cin abinci abu ne wanda ɗan adam yana so, musamman abincin da aka yi azumi za a ci, za ku ga abinci ne na musamman.
Ko ba ko mun talauci, sai an ɗan samu wani mai ɗan daɗi daɗi, sai an sauya yanayi. To kada mutum ya ɗauka wannan kawai ƙololuwar abin da zai samu shine daɗin abin da ya ci. A'a, za kuma ka samu lada na sunnar Annabi idan ka kiyaye. Shi yasa wannan shine bambancin cin abincin musulmi da kafiri. Musulmi zai ci abinci, zai yi bismillah, in ya gama zai ce alhamdulillah, zai ci da ƙa'idojin musulunci. In lomarsa ta faɗi ƙasa, zai karkaɗe ya ɗauka ya ci kayansa, saboda ya san Annabi ne ya koyi da haka. In ƙuda ya shiga mai, zai danna shi ya fitar, ya ci gaba da cin abincinsa, Annabi ne ya ce haka. To waɗannan fa su ne ladaddakin, su ne makin. Amma in ka je lahira ba za a baka ladan miyar kuka ba, a ce ai rana kaza ga watan kaza ka ci haɗaɗɗiyar miyar kuka ba haɗejiya. To ai ranar wani arne ma ya ci, wani baka tafe ma ya ci. To in dan zunzurutun tuwon ne, shi ma sai a bashi, kai ma sai a baka. Amma bambancin kai da ka'idoji, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Yanzu ba za a ce ladan shiga gida ba, a'a, sai dai ladan wanda ya kiyaye ka'idojin me shiga gida na musulunci. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda ya yarda da Allah da wanda bai yarda da Allah ba, kowa yana da gida, kowa yana shiga. Amma bambancin naka da nasa, kai kana da ka'idojin da aka sa maka kuma kana kiyayewa. Ina ba ta an gane. To wannan shine. To da haka shine mala yake cewa li'annahum bidhalika yuhafizuna ala sunna, domin mutane in suka yi haka to suna kula da sunna matuƙar kula. Abu na huɗu shine alhadithu min mu'jizatin nabi. Wannan hadisi yana daga cikin mu'jizozin Annabi. Fa inna ta'khir al-iftari amalun amila bihi shi'a, domin jinkirin shan ruwa a ce sai dare yayi a lokacin da Annabi ya faɗi kar a yi, ba a yin. To amma wani zai ce, to me yasa aka ce kar a yi kuma ai daman ba me yi? To yau kuma akwai masu yin. An gane ko? Manzo Allah yakan ce kar a yi abu a lokacin sa ba a yi, amma saboda me? Allah ya sanar da shi gaba za a samu me masu yin. Yanzu yan Shi'a su ba sa shan ruwa lokacin da sauran musulmi suke sha. Idan kaga ɗan Shi'a yana shan ruwa lokacin da kake sha, to jahilin ɗan Shi'a ne, bai san Shi'a ba. Su a Shi'anci sai bayan isha ake shan ruwa, sai taurari sun fito ake shan ruwa. To wannan hadisin mu a wajen mu Ahlus sunna ya daɗa tabbatar mana da mu'jizar manzon Allah. Ya faɗi abu a lokacin ba a yi, kuma ya ce kar a yi dan ya san a gaba za a samu masu yin, kuma tun kan su zo su yin ya ja kunne ya nuna kar a yi. An gane ko? Alladhina hum ihdal firq dalla, wanda su yan Shi'a ɗaya ne daga cikin ƙungiyoyi na ɓata, kamar yadda malamai suka yi musu hukunci da haka. Walaysa lahum qudwa fi dhalika illa al-yahud, kuma ba da wanda suke koyi cikin haka sai Yahudawa, domin Yahudawa ne asali suke wannan. Ba Yahude asali yana azumi, kuma shi baya shan ruwa sai dare yayi, sai taurari sun fito a sama, sannan Yahudawa suke shan ruwansu. Da haka yan Shi'a suka zo suke koyi da su, wai dan su saba wa dai Ahlus sunna, saboda kun san su a wajen su cikar addini ka saba wa Ahlus sunna. Da ka duk abin da Ahlus sunna zai ce ɗaya ne, dan Shi'a sai ya ce biyu ne. Duk inda dan Ahlus sunna zai ce nan za a bi, shi'a shi sai ce can za a bi. An gane ko? Dan kada wani ya ɗauka cewa wai sabawar da Shi'a suke yi ko sabanin da ake samu tsakanin Shi'a da Ahlus sunna saɓani ne kawai na yau. Ba na yau ba ne, tun asali ne. Tuntuni suka ja layi da sahabban Annabi. Da haka duk wanda ya bi layin sahabbai baya tare da su, kuma ba za su kasance tare da shi ba. Wani daga cikin malaman Shi'a ya ɗalibinsa ya tambaye shi, idan na je garin da ba 'yan Shi'a, duk Ahlus sunna ne, to ya zan gane addini na? Sai ya ce duk abin da kaga sun yi ka saba musu shine daidai, shine daidai. Wani sai ya ɗauka kawai sabanin Saudiya ne da sabanin Iran, kawai Ahlus sunna suna bin Saudiya, Shi'a suna bin Iran. Ba wannan ba ne ba, saɓani ne na asalin aqida. Tun ba daular Saudiya wannan sabanin yake, tun babu Iran sabanin yake. Sabani ne rubutacce a cikin littattafai tintin talatale. Da sannan wani zai zo ya ce maka to ai su Shi'a yanzu suna cewa a haɗa kai. A'a, yaudara ce. Ai Annabi tuntuni aka yi masa tallan haɗin kai. Yahudawa su suka fara zuwa wannan, mun zo ka zo mu ai joining na addini, ai haɗin gwiwa, mu bauta wa Ubangijinka shekara ɗaya, ka bauta wa namu shekara ɗaya. Sai Allah ya ce a'a, lakum dinukum waliyad, ku naku in yi nawa. Kuma ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Ka ce da su inda gaske ne haɗin kai suke so, su bar nasu su zo su haɗu da kai akan abu ɗaya, akan sa kaɗai ake iya haɗa kai. Allah na abu da illallaha, ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Wala nushrika bihi shay'a, kar a haɗa shi da kowa. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni, kada wasu daga cikin mu su riki wasu iyayen giji ba Allah ba. Wani yana cewa wani yana da Shehu kun fa yakunu ba Allah ba, kuma ka ce wai ka taba jin an ce da kare da rago duk ɗaya ne? Ba zai yiwu ba. Kuma duk lokacin da ka ji mutum yana cewa shi ya yanko kare, ya yanko alade, ya yanko mushe, ka zo kai da ka yanka rago ku haɗa a tukunya a ci, so yake cuce ka. Kamar yadda muka sha faɗa, mai cin mushe idan ya ci yanka, gaba ya ci ko baya? Gaba ya ci. Amma mai cin yanka sai ya dawo cin mushe. Mai cin alade sai ya ci rago, gaba ya ci ko baya? Amma mai cin rago sai ya dawo cin alade. To kai mahaukacin ina ne zaka yadda da wannan? To da haka dai wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un Yahudawa, 'yan Shi'a suke koyi da su, aljani abokin shaiɗan, Allah ya tsare. Alhadisu 90 ba'da al-mi'a, hadisi na 90 daidai bayan cikan na 100, ma'ana 190. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza aqbala al-lailu minha huna, idan dare ya tunkaro ta nan, yana nufin ta ina? Ta yamma. Domin ta ina ake fara ganin dare? Ta yamma. An gane ko? Wa adbaran naharu minha huna, wuni kuma ya ba da baya ta nan, ma'ana shi ma ya tafi ta yamma. Ko dare kai ya taho ta gabas, wuni ya tafi ta yamma. Domin ana samun ta'aqubi ne, canjin aiki, dare yana wucewa wuni yana biyo shi, wuni yana wucewa dare yana biyo shi. To idan hakan ta faru, faqad aftara as-sa'imu, lokacin shan ruwan mai azumi yayi. Ma'ana idan rana ta faɗi, ko ka sha ruwa ko kakka sha ruwa, lokacin azumi ya ƙare. Ladan da ake bayarwa a lokacin ba a baka, yanzu zaman yunwa kawai kake yi ba azumi ba. Amma inda rana ne, kafin rana ta faɗi, ruɓan bakin da kake na rashin ci na rashin sha da niyyar azumi, lada ake baka. Ina fata an gane. Amma da lokacin azumin ya wuce, rana ta faɗi, to ko ka sha ruwa ko kar ka sha ruwa dai azumi ya ƙare, a lokacin ba lada. Shine ma'anar faqad aftara as-sa'im, lokacin shan ruwan mai azumi yayi kuma azumi ya karye, ma'ana azumi ya riga ya ƙare. To saboda lokaci ya ja, ba za mu karanta ma yu'khadhu min al-hadith ba, sai mu tsaya a haka. Abin da yasa na cika mana ɗaya saboda mun zo ƙarshen babi ne ko? Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.